Gabata a kafafen labarai, kafafen social media da kuma masallatai da malam masallaci cewa yau biiznillah a wannan rana ta Juma'a 15 ga watan Shawwal, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, shekara 3 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Allah ta'ala cikin ikonsa, kamar yadda aka yi wa mutane sanarwa cewa yau wani babban malami daga cikin malamai na wannan ƙasa ta Najeriya ga wannan jiha ta Sokoto zai gabatar da muhadara a wannan masallaci. Wannan malamin wanda yake sananne ne, shi ne Profesa Muhammadu Mansur Ibrahim, ɗan masanin daular Usmaniyya, wanda yake sanannen mutum ne a nan birnin Sokoto, sannan kuma MNI, wanda mukami ne babba a wannan ƙasa ta Najeriya, sannan kuma malami ne wanda alhamdulillah a wannan shi garkuwan alarammomi, wanda yake kuma alhamdulillah a wannan shekarar ma ta 2026, wasu shekaru da muka yi uku muna cikin damuwa, alhamdulillah a wannan shekarar wannan bawan Allah, babban malami, malami na hadisi wanda Allah ya ba fasaha wurin fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma tafsirin Alqur'ani, ya fidda mu da wata kalima ta farin ciki wanda duk ɗan Najeriya ya ji daɗin ta, wanda yake ya kamata mu ƙara wannan lamba gaba, ita ce wanda an mai faɗin ƙaulin gaskiya walau kare alkarihu. Allah Ubangiji ya ja zamanin wannan bawan Allah kuma ya tsare mu da shi, ya ƙara tsawaita masa kwana kwanaki gaba da yawa da yawa da yawa, mu ci gaba da cin amfaninsa. Zai gabatar muna wannan muhadara mai taken da shi ya fi sanin wannan taken, za mu ji shi ga baki ne insha Allah. A karamakallahu, tafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya haɗa mu a wannan gida daga cikin gidajen Allah, wurin bauta mai daraja da tsarki da albarka, masallaci sai da na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wannan ke wannan babbar unguwa shiyar Rungumi, wadda ina ga ko wannan yana da wani suna daban, wannan ‘yan lula ake ta kome? To mu Rungumi muka sani can da duk Rungumi kenan har ƙarshen titi. Yawwa. Kuma ina ganin mutane wannan anguwa suna bi na bashi mai yawa, saboda mun kafa da'awar musulunci a wannan unguwa tun muna ƙananan yara, muna matasa, samari, ba mu yi aure ba, tare da 'yan uwana abokan da'awa su Dr. Rufai Babba da Dr. Rufai Karami da su Alhaji Abubakar Cika, su Alhaji Musa da 'yan uwa da dama a wannan unguwa ce wadda ta yi tashe ga da'awa sosai. Kuma na san muna matasa mun yi ayyukan Karatu da karantarwa da kira zuwa ga musulunci masu yawa wannan unguwar. Amma dai abu na ƙarshe da nake tunawa, wata walimar aure da aka gayyace ni a nan cikin lungun muka yi ta, an ɗauki hoto. Daga baya, kamar shekaru 10 da suka wuce, sai aka zo aka roƙi yi walimar yadda wannan matar ta haifa. Wannan shi ma fi shekara 10 yanzu. To ba ni tuna na zo na yi wani karatu a wannan unguwa, kuma ina ga bashi ne a kai. Don haka da kwamitin wannan masallaci zai same ni, sai na ce walfaru da gaggautawa, lokaci yayi da zan zo in rage wannan bashi. Mana ya farin ciki ƙwarai da gaske, musamman da aka buɗe wannan masallaci, ina cikin wanda suka samu halartar buɗe a cikin watan azumi. Ban manta wani azumi mai tsananin zafin rana wanda ya buge ni da yawa. Shekara 3 kenan ko 4? 4 ko? Shekara 4 kenan. Kuma tun lokacin nake fatar a ce mun samu mun zo mun haɗu a wannan wuri mai albarka domin mu tattauna lamarin addini. Allah ya taimake ni, sun bani buɗaɗɗen tiket, ba su ce ga abin da suke so a yi magana a kai ba. Don haka ina ta nazari, na dai san mu al'ummar musulmi abin da yake damu. Sannan mai da'awa ta Ahlus sunna mun san abin da kishirwarsa da shakuwarsa da matsalolin da yake gani gabansa. Shekaran jiya cikin ikon Allah muna karatun manhajut talaqqi wal istidlal ranar Laraba, sai na ce to na yi tuntuɓe da maudu'in da ya kamata mu ɗauka. Saboda ka za mu yi magana dangane da tafarkin Ahlus sunna da tafarkin wa'inda ba su ba wajen kafa hujja da dalili, wanda nan ne za a gano gabatar da Malam Umar yayin ba ta kan hanya, kuma ya kamata da shi da ire-irensa su daina yin irinta. Mu ba mu gwarzanta shakhsiyat, ba mu taimako shaidan akan mutum, muna aji kowa a matsayinsa na wanda ba ma'asumi ba. Wanda an masumi guda ɗaya ne tilo, shi ne wa? To duk wanda ba shi ba don bai za kai bansa, ka san gobensa. In ka sa masa ruɗu fa, in ka taimaki shaidan a kansa ya ruɗe, ya ɗauka shi ya kai ko ya isa, kaga an samu matsala. To Allah ka gafarta wa Malam Umar, kuma ka gafarta mana mu duka. Duk abin da ake zato gare mu na alkhairi, Allah ka ba mu shi ka wuce mu. Abin da ka ɓoye na ayyuba kuma, Allah ka ci gaba da suturtawa, ka ci gaba da ba mu kariya daga shaidan, ka ci gaba da azurta mu ikhlasi ga zukatanmu, ka ɗora mu akan daidai, ka samu rayu akan daidai, kuma mu mutu akan tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna na sani ai muna marecin Juma'a, amma fa Juma'a ta wuce. Muna daren Asabar 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1447, daren 4 ga watan 4, shekara ta 2026. Wannan shi ne lissafin kalandar musulunci. Kamar yadda na faɗi, za mu yi magana dangane da tafarkin sunna da yadda hujja take ita ce makami ga Ahlus sunna. Ahlus sunna baya da makami na fitina, baya da makami na tashin hankali, baya da makami na yaƙi ko hayaniya da tashin hankali. Ahlus sunna makaminsa shine me? Hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To amma ya hujjar take? Ina ake samunta? Ya take tabbata? Yaushe ne an kafa min hujja zan gamsu in yarda cewa eh, lalle ya kamata in bi wanda ya kafa hujja? Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a ingantaccen hadisi a cikin sahih, ya ja layi a gabansa, sannan ya dawo dama da shi wasu ƙananan layuka, ya dawo hagu da shi wasu ƙananan layuka, ya ce haza siratullah, wannan shine tafarkin Allah, miƙaƙƙe ne baya da kwana. Ya ce wa hadhihi subul, waɗannan 'yan hanyoyi ne, kuma kowace hanya akwai mai kira Zuwa gare ta cewa a zo ga hanyar aljanna, amma wuta za su kai mutane. Wannan tafarkin da manzon Allah ya gwada mana shine wanda ya ɗora duniya a kai, shine wanda ya ɗora sahabbai a kai, kuma shine wanda suka rayu a kai, babu saɓani tsakaninsu. Ko lokacin da shaɗa ya samu sa'a, aka samu fitina, aka samu rashin fahimta, aka yi yaƙi tsakanin bayin Allah masoyan Allah, musamman yaƙin Jamal da yaƙin Siffin, babu bambancin tafarki, babu bambancin aƙida, babu bambancin manhaji. Saɓanin fahimta ce kan wasu al'amura na duniya, amma mutane aƙida su iri ɗaya ce, tafarkin su iri ɗaya ne. Haka ake tafi har aka zo ƙarshen zamanin sahabbai, sannan ne mutane suka fara rarraba, musamman bayan fitina ta biyu, wato fitina kashe Sayyidina Usman. Saboda wannan ta zo da abubuwa da dama na tunani da canza ma mutane ra'ayi. To duk wata karkata da ta shigo addini, duk wata shirka da musulmi suka haifar, duk wata bid'a da aka kawo cikin addini ko ta kunnu kai, to duk cikin ƙananan hanyoyin nan ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni a kansu. Ka suranta kanka ka zo round about, kana bako ga gari, ya rabu gida huɗu, hanya guda ce za ta kai ka inda garin da za ka je, sauran ba can suka yi ba. Ya za ka yi ka gane hanya? To yau kana kan round about mai hanya 73, kuma guda kaɗai ce ta yi aljanna, saura wuta za su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, akwai tashi hankali ko babu? To kuma hanyar nan an faɗe ta tun shekara sama da 1400 da suka wuce. Kaga kenan akwai buƙatar mutum ya tsaya ya nazari. Nan ne hankali yake aiki. Shi yasa waɗanda ba su amfani da hankalinsu, Allah ya zarge su. Kuma idan suka shiga wuta za su yi koken cewa sun watsar da hankalinsu. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir, fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Kaga tun nan duniya da mutane na amfani da hankalinsu, yana yiwa ka sassaƙa abu ka bauta masa, yana yiwa ka bauta ma dutse, yana ya ka bauta ma rana ko wata ko nagge. To amma hankalin nan shi kaɗai baya aiki daidai sai ya haɗu da ilimi. Don haka ne Allah ya aiko annabawa don su karantar da mu ilimi, sai mu haɗa da hankalin da a gare mu. Shi yasa ba wata al'ummar da Allah ya aiko saƙo gare ta sai al'ummar mutane, don mu da hankali. Dabbobi ba su da annabawa, saboda ba su da hankalin da za su yi amfani da shi su gwaba shi da ilimin ya aiki. Shi kuma ilimin baya aiki ko ya haɗu da hankali sai an samu tsarkin zuciya, sai ya zan akwai kyakkyawan niyya. To waɗannan uku in suka haɗu, akwai hankali, an samu ilimi, sannan akwai kyakkyawan niyya, to sannan ne mutum zai hau doron siratul mustaqim. Ihdina siratul mustaqim, siratul ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maganan ilimi ta kawo maganan dalili. Menene hujjarka? Allah ta'ala ya ce wa makhtalaftum fihi fi shay'in fa hukmuhu, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. In kuna da saɓani, ku ji Allah ya walware muku. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi rigima, ku mai da hukunci zuwa ga Allah da manzon Allah. Kaga a nan ne muka samu tuwasu na farko na shari'a.
Cewa a mai da hukunci ga Allah, ina za a samu hukuncin Allah? A Alƙur'ani. A mai da hukunci ga manzon Allah, ina za a samu hukunci ga manzon Allah? Ga hadisi. Wannan su ne asalin abin da ke ce manassi, su ne asalin ilimi, su ne tushen karantar da ɗan adam ya bi hanya. Akwai abin da yake reshe da gare su. Kaga ijma'i reshe ne na Ƙur'ani da hadisi, domin duk lokacin da kaga al'umma gaba ɗayanta ta yi gabas, to labudda akwai ayar da ta ce a yi gabas, akwai hadisin da ya ce a yi gabas, ko ka san shi ko baka san shi ba. Don bai yiwa Alƙur'ani ya ce ku yi nan, duk al'umma gaba ɗaya ta yi nan, yana yiwa? Sannan kaga ƙiyasi reshe ne na me? Na Ƙur'ani da hadisi. Saboda abin da ake ce ma ƙiyasi shine kamanta abubuwa da iri ɗaya da rarraba abubuwan da suka bambanta. Saboda ni, saboda hankalin nan tare da ilimi yake tafiya. Kuna jin suna ta shari'a saɓanin hankali ce. A'a, duk abin da ya sa hankali hauka ne. Shari'a kan ba saɓanin hankali ba ce, saɓanin wato wargazajjen hankali ce. Amma lafiyayyen hankali tare ke tafiya da shari'a. Kenan ƙiyasi yana nufin Allah ya yi hukunci akan wani abu, akwai wani abu kuma da Allah ya shiru a kansa. Sai muka diba muka ga iri ɗaya ne da wancan, sai mu ba su hukunci iri ɗaya. Misali, Allah ya haramta giya, amma bai maganan wiwi ba. Sai muka zo muka tarar da abin da ake gudu ga giya akwai shiga wiwi, sai mu ce hukuncin su gudu. Kaga kenan wannan kiyasi da muka yi reshe ne na wa'ancan tuwasun na Ƙur'ani da hadisi. To waɗannan guda hudun, Ƙur'ani da hadisi da ijma'i da ƙiyasi, wannan kusan su ne abubuwan da musulunci ya dogara gare su ta fuskar kafa hujja. Su ma ɗin sukan yi wasu rassa a kuska rassa, amma waɗannan su ne almuttafaq alayha. Ƙiyasi an yi saɓani amma ba mu'tabar ba, ba saɓani mai tasiri, saboda ko ka ce ba a ƙiyasi, kai ma sai ka yi shi. Duk wanda ya ce maka ba a ƙiyasi, sai ya yi shi. To matsalar ita ce, kai Ahlus sunna ka ce ni hujja ta Qur'ani, hujja ta hadisi, hujja ta ijma'i, hujja ta qiyasi. Shi ma wanda ba Ahlus sunna ba sai ce ni ma suna hujja ta. Kawo Qur'ani, ni ma Qur'ani zan kawo. Kawo hadisi, ni ma zan kawo hadisi. Kawo ijma'i, zan kawo ijma'i. Kawo qiyasi, zan kawo qiyasi. Kusa abin da ke cewa ijma'i shine al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci ta haɗu gabaki ɗaya akan wani hukunci. Kisa ijma'i bai da yawa, saɓani ya fi yawa. Duk ijma'i shi ne tare da ba mutum guda da ya saɓa, kamar yadda duk duniya ta yadda Ka'aba a alƙiblanmu, akwai saɓani? Wannan shakka ce mai ijma'i. Duk duniya ta yadda sallolin farilla guda nawa ne? Wannan shakka ce mai ijma'i. Amma duk hukuncin da ka kawo, in ba babba ne sosai ba, za ka yi an ce amma ban da malam wane, amma ban da maza ba kaza. Bai nuna malam wane daidai yake ba, amma dai ba ijma'i ba ne. To haka samu ijma'i ba a kauce masa, saboda bai yi wa al'umma 100% ta ɓace. Ba sunnan Allah ba ne ya ɓadda al'ummar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. To anan ne ya kamata mu fara gano to me ya bambanta mabiyin sunna da wanda ba shi ba, ma'ana mai bin bid'a, ta fuskar kafa hujja da waɗannan hujjoji da muke magana. Malamai sun kawo abubuwa da dama, ku riƙe su. Wannan muhadara a ƙarshen ta yana son ta zama auni gare mu. Ba ni son ka auna kowa, ka auna kanka kawai ya isa. Ka gano wani gefe kake, dama kake ko waccan damar, daman na gabanka kake ko daman ka kai. Ka san kana daman da gabanka akwai matsala, ko ba haka ba? Yau abu na farko wanda ya bambanta Ahlus sunna shine suna girmama nassi. Idan an ce Allah ya faɗa, maganar tana da girma gare su. In an ce manzon Allah ya faɗa, maganar tana da girma gare su.
Saboda Allah ta'ala ya umarci mu da kan mu shiga gaban mu Allah da manzonsa. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku shiga gaban Allah, kar ku shiga gaban manzon Allah. Zaka in ga maganar Allah, Ahlus sunna tsayawa kai tiris. In ga maganar manzo Allah, tsayawa kai tiris. Inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. In Allah ya faɗi abu, Ahlus sunna baya da zaɓi, zai tsaya inda Allah ya ce. In manzo Allah ya faɗi, Ahlus sunna baya da zaɓi. In ka bi Allah, ka bi gaskiya. In ka bi manzo Allah, ka bi gaskiya. In ka kauce mu manzon Allah, ka bi son rai. Kowa ka bi kuwa. Shine Allah ta'ala ke ta fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. In dai ba su karɓa maka ba, to fa son zuciyarsu za su. Saboda duk wanda ba manzon Allah yake bi, wallahi son zuciya yake. Kowa ya bi kuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya tsoratar da mu daga kauce mu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Nur, Allah ta falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Don haka abu na farko shine Ahlus sunna suna girmama maganar Allah, suna girmama maganar manzon Allah. In ka bi tarihin sahabbai, za ka ga yadda maganar Allah take taka musu birki, da yadda maganar manzon Allah take taka musu birki. Ubadat ibn Samit sahabin manzon Allah ne. An yi jihadi, an tura shi Rum, sai samu wurin zama, ya aure ce ya zamansa. Wata rana ya ga irin yanayin cinikin da ake na zinari da zinari ko zinari da azurfa, sai ya masu gyara, ya ce yadda kuke yin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin haka riba ne. Sai gwamnan ya ce masa, gwamnan garin musulmi ne, ya ce ku ina ganin wannan cinikin baya da laifi. Ya ce kana gani? Shin kana ne kana gani? In ce manzon Allah ya ce, ka ce kana gani? Ya ce wallahi duk inda kake da iko ban sake zama ne. Akan haka ya hijira ya koma Madina. Zamanin sarkin musulmi Umar ne. Sarkin musulmi Umar ya ce Ubada, me ya dawo da kai? Ya ce na zauna garin da ake musu da maganar manzon Allah. Ya ce to garin da irin ka bai zama ko babu alheri gare shi, don haka ka koma, shi ko mun cire shi daga gwamna. Ya yi laifi. Ya za a ce manzo Allah ya ce shi awa? Kadima mutumin da Umar zai naɗa shi gwamna. Wannan magana tana ce Al'ibana da Ibn Battah, mujalladi na 1, shafi na 257. In ka bibi labarin sabai haka za ga da suke tsananin girmama magana in ta zo daga Allah ko manzo. Abu Muawiya Darir ba sahabi ne ba, yana cikin manyan malaman da suka yi karatu ga sahabbai. Ya kawo hadisin Abu Huraira wanda manzo Allah ke ce ihtajja Adamu wa Musa. Annabi Adamu da Annabi Musa sun yi jayayya. Annabi Musa ya ce ma Annabi Adamu, ba kai ne wannan da Allah ya halitta da hannunsa ba? Ya ce ni ne. Ba kai ne Allah ya sa mala'iku suka yi maka sujuda ba? Ya ce ni ne. Ya ce ba kai ne Allah ya baka umarni kaka ci itanya ba? Ya ce to bisa ka cika hiddo da mu da aljanna. Annabi Adam ya ce to kai ba kai ne Musa da Allah ya rubuta ma Taura da hannunsa ba? Ya ce a cikin Taura baka ga ya rubuta ta zan ci iccen kuma zan fito aljanna ba? Musa ya ce fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Sai Adamu ya hujjace Musa. Ana hujja da kaddara yin abu ya riga ya auku, kafin ya auku ne ba a kafa. To Abu Mu'awiya Darir da ya rawaito wannan hadisi a gaban sarki Haruna Rashid, sai wani mutum ta to ya aka yi Adamu ya haɗu da Musa? Ai ba zamanin su guda ba. Ai ko sarki Haruna Rashid nan take rikici, ya ce a ce maka manzon Allah ya ce, sannan ka ce ya an kai sun ka haɗu, kai wani iri ne? Ya riƙa maimaita maganar har sai da fada kusa akwai fadan ƙwarai akwai miyagu Suka kwantar da shi, suka ce ai jahili ne, bai sani ba, karanta da shi, ai haƙuri, Allah ya taimake ka. Sarkin fa, ba malamin ba, sarki yake wanda kuke akan wato ana questioning, an yi tambayar maganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana tana ce Aqidatu Salaf na Sabuni, shafi na 117. Haka Waki ibn Jarrah ar-Ru'asi ya rawaito hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take faɗin cewa manzo Allah ya yi ma dabbobin sa abin nan alama, dabbobin hadaya akwai abin da ish'ar, akwai wani yanka kunne da ake musu don inda suka bi hanya a san cewa wannan na Allah ne, ba a taɓa su. To sai wani mutum yake ta aiko Imam Abu Hanifa ya ce yanka kunnuwan sunan musula ne. Waki ibn Jarrah ya fusata, ya zabura, ya ce kai wani iri ne? In ce Aisha ta ce manzon Allah, ka ce Abu Hanifa? Ya ce ya kamata a ɗaure ka har sai ka tuba ka koma ga Allah. Me yasa nake kawo wannan? Don in gwadi yadda malaman musulunci, malaman sunna magabata suke girmama magana in ta fito daga wa? Ta fito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka duk lokacin da ka tarar da in an kawo nassi baya da girma ga mutum, to ka san wani gefe yake, ba Ahlus sunna ba ne. Wannan shi ne abin da ya faru da ƙungiyoyin bid'a na baya, irin su Jahamiyya, irin su Mu'tazila, irin su Rafida, yan Shi'a, wanda in an ce da Allah ku bar abubuwan nan can gefe, kar ku ɗauki hankalin mu, in an ce Allah ya ce ko Annabi ya ce, wannan baya da wata kima gare su. Ka duba abin da Imam Az-Zahabi ya kawo cikin Siyar da cikin Mizanul Itidal na Amr ibn Ubaid. Kun san hadisin as-Sadiq al-Masduq ko? Ina ji shine na huɗu a Arba'un an-Nawawiyya ko? Haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa as-Sadiq al-Masduq, ko ba haka ba? Wanda yake ana dan adam yana kwana 40 yana ɗigo ruwa cikin cikin mahaifiyarsa, sannan sun mai kunu mudghatan mithla zalik, sun mai kunu alaqat, ko ba haka ba? Har zuwa inda yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli dar fayadkhulaha. Zo kun sa hadisin. Mu'tazila suna ganin cewa wajibi ne ga Allah ya adalci. Menene adalci a wurinsu? Bai kamata ya samu yin abu kuma ya yi hukunci ba. To yanzu da hadisi sai ya ce Allah ya rubuta ma wani dan aljanna ne zai ta aikin yan wuta, sai ƙarshe sai littafi ya rinjaye shi aiki aljanna, shiga aljanna, sai ya ce Allah ya taimake shi. To shi ko wannan Allah ya rubuta dan wuta ne, sai ya ta aikin aljanna har ƙarshen rayuwar shi, sai ya zo ya aikin yan wuta saboda littafi ya rinjaye shi. To su a gurin su ce haka Allah ya zalunci mutane. Wannan raunin fahimta ne, domin idan ka bibiyi nassoshi za ka samu fassarar bayani. Wannan da yake zunubi sai ƙarshe zama ɗan aljanna, yana yi yana da na sani, sai Allah ya taimake shi. Wannan da yake aikin aljanna ƙarshe ya lalace, yana yi ba da niyya mai kyau ba ne, ga ganin irin mutane ne. Akwai wahala ga gane wannan. Lokacin da muna yan boko ba mu gane wannan, mun yi shi a sakandare, amma yana ba mu wahalar ganewa. To su Mu'tazila ba magana ganewa ba ne, su jayya suke yi. Don haka Amr ibn Ubayd yake cewa hadisin A'amash ne ya ruwaito shi daga Zaid ibn Wahab, Zaid ibn Wahab ya jo shi daga Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa manzon Allah as-sadiqul masduq ne, gaskiya abin gaskata ya faɗa mana. Kun san abin da Amr ibn Ubayd ya ce? Law sami'tu min al-A'mash lakazzabtu. A'mash Sulaiman ibn Mihran babban malami ne, as-thiqa as-saduq al-amin ذو الأحاديث الكثيرة الوفيرة المأمون عند كل الناس بالدنيا تدد آمش.
Kisa ba wani malamin da ya taɓa girgiza game da ruwayan hadisi, sai ce ni da na ji amince na faɗa wannan hadisi la kazzabtu, da na ƙaryata shi. Walau sami'tu min Zaid ibn Wahab lama saddaqtu. Malamin sa ma Zaid ibn Wahab, wanda ya fi shi zama fitaccen malamin hadisi, ya ce da na ji shi gare shi ba zan gaskata shi ba. Walau sami'tu min Ibn Mas'ud lama qabiltuhu. Da na ji shi daga Ibn Mas'ud ba zan karɓe shi ba. Yace walau sami'tu min ar-rasul la radattuhu. Da na ji manzo Allah na faɗin sa da na maida masa abinsa. Walau sami'tu Allah yaqulu hadha la qultu ma ala hadha akhadta mithaqana. Ce kai da na ji Allah na faɗi wannan magana zan ce ma Allah to ai ba ko kai alƙawari da kai ba. Wal iyazu billah. Wannan magana tana cikin Mizanul Itidal, mujalladi na 3, shafin 278, tana cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 6, shafi na 104, wanda ke nuna maka yadda yan bid'a ba su girmama maganar Allah, ba su girmama maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ga mutum maganar Allah ba ta da daraja gare shi, to kana da alama ta farko ta cewa wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ko da ku dan ƙungiyar ku ne, da ko da shi jagoran ƙungiyar ta, ko da kun sa mata sunan suna ita ƙungiyar, ma'aunin shine girmama Allah, girmama maganar Allah, girmama manzo Allah, girmama maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan girmama ta, alama ta bi shine lizimtarta, riko da ita, tsayawa gare ta, rashin bata baya. Da yawa ni kan faɗi asarin Abdullahi Ibn Umar wanda Tirmidhi ya kawo cikin Kitabul Adab a Sunan, wanda ya je wani ya yi atishawa amma sai ya yi salati. Don ya atishawa mai ake yi? Shi da ya atishawa sai ce Allahumma salli wa sallam ala rasulillah. Sai Ibn Umar ya ce ko ni ina salati amma ga abin da kai bid'a ne, ba wanda ya ce ai salati in ya atishawa. Me ake yin atishawa? Inda ake. Sai Ibn Musayyib ya taba ganin wani bayan an gama sallar asuba ya tashi yana ta nafila, in ya sallah ba ya ko ba tashi. Ya ce ka ba a nafila yanzu fa. Kusa abin da ya ce masa, ya ce to Allah zai azabta ni don na yi sallah? Sai ta zai dai azabta ka don ka saba ma sunna. Wannan sallar da kake ba sunna ce. A kenan ma'auni na biyu na Ahlus sunna bayan girmama nassi shine tsayawa a kansa, ba tare da shigar da son rai ba, ba dan yadda kai kake so ba. Shi sa lokacin da wani ya ce mai Malik, ina so in harama daga nan, ina wai nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi kun san wuri ne mai daraja da albarka ko? Yace to zan yi harama daga nan. Sai ce a'a, ka tafi can miƙati Zulhulaifa inda manzo Allah yake harama. Sai ce to don na ƙara mil 4 wani abu ne? Ya ce ka boni in ka shiga gaban manzo Allah da mil 4, ina za ka na? Ina ji maka tsoron fitina. Ko da ta huɗu ka wuce manzo Allah ya samu matsala ko? La tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli. To wannan shi zai gwada maka tafarki Ahlus, tsayawa inda Allah ya tsaye da mutane, tsayawa inda manzo Allah ya tsaye da mutane. Shi yasa Sufyanu Sauri maganar nan tasa ta shahara ƙwarai da gaske, wanda Muslim ya kawo ta cikin Kitabul Iman, cewa in istata'ta alla tahukka ra'sak illa bi asarin faf'al. In kana da iko ko gashin kanka kar ka sosa sai kana da nasi. Duk abin da za ka yi zan da dalili za ka yi sa. Ibn Qayyim a cikin Sa'iqul Mursala yake cewa magabata salaf babu abin da adda tsanani gare su irin a buga maganan manzon Allah da maganan mazaje. Komai girman mutum, komai matsayinsa, in an kawo maganar manzon Allah aji tashi ake. Shi yasa da yawa an ruwaito da gare su, in ka tambaye su kana aiki da wannan hadisi, ya ce kana zato ne Kirista ne? Abin da zaka tambaye ni ya inganta, in ya inganta Magana ta ƙare. Amma ya inganta kuma ka tambaye ni yana aiki da shi, to ni Kirista ne? Kenan wane ne yake barin ingantaccen hadisi ya aiki da shi da gangan? Shi ne wanda ba musulmi ba. Wannan magana an ruwaito ta daga Imam Shafi'i, an ruwaito ta daga Ibn Khuzaimah, an ruwaito ta daga malamai da dama, cewa suka ce gare ni hadisi ya inganta sannan ka tambaye ni wai zan yi aiki da shi. To in bai aiki da shi, bai yi aiki da me? Alƙur'ani yana tafiya tare da sunna. Su ne asalin tuwasun guda biyu, maganar Allah da maganar manzo Allah. Domin maganar Allah wake bayaninta? Suratul Nahl ayat 44, me Allah ya ce? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da zikir don ka yi wa mutane bayanin abin da ka saukar musu, ko da za su yi tunani. Kenan Ƙur'ani ya zo da malaminsa. In ka kawar da malamin, kai ne za ka ɗora kanka matsayinsa. Duk wanda ya ce maka ba mu sun bayanin kowa game da Ƙur'ani, nasa yake so ka ɗauka, na manzo Allah da yake so ya hana ka. To wannan aiki manzo Allah sa shi aka yi, wa ya sa shi? Allah da ya sa shi. Kuma ya tsoratar, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 3605, Tirmidhi hadisi na 2633, Ibn Majah hadisi na 12. Manzo Allah na ce: ala hal asa rajulun yablughu alhadithu anni wa huwa muttaki'un ala arikati. Yace ku saurara, anya kuwa ba a yi kusa wani mutum hadisi na ya zo wurinsa ba, wa huwa muttaki'un ala arikati, yana kishingide akan karagarsa. Ku suranta wannan magana ta manzo Allah. Bai ce kujera ba, bai ce filo ba, sai ce karaga. Wato wani kushin abin zama ne, amma mai kushin wanda sai ma an gintira. Muttaki'un ala arikati, kai ka ce manzo Allah bidiyo ne yake ɗauko maka. Fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullah, ce jama'a, mu abin da muka sani tsakaninmu da ku littafin Allah. Fama wajadna fihi halalan istahlalna, duk abin da muka gani halal cikin Qur'ani halal ne, kuma wajadna fihi haraman haramna, abin da muka gani cikin Qur'ani haram haram ne, mu ba ruwanmu da wani hadisi. Sai zalla ce wa inna ma harrama Rasulullah mislu ma harrama Allah. Ku sani duk abin da manzo Allah ya haramta daidai ke da abin da Allah ya haramta. Za ka kai niki shinkiɗe, tashi zaune da kyau, ka miƙe ka fahimci karatu. Ƙur'ani baya tafiya sai tare da me? Sai tare da hadisi. Tun tale-tale sahabbai irin su Imran ibn Hussein, irin su Abdullahi ibn Mas'ud sun sha'arar gaba da burbushin tunanin 'yan Ƙur'ani zalla, suka riƙa saita musu hama, suna ce musu ba addini da Ƙur'ani sai an hada da hadisi. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa gaskiya tana tare da annabi duk inda yake, don ya fi kowa saninta kuma ya fi kowa binta. Ya ce to duk maganar da ta saba mata manzon Allah, ko dai an yi ta an shafe ta, ko kuma da ɗaya ba a taɓa yin ta ba. Wannan ita ce tsayen magana. Zaka idan magana ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsaya gare ta. Wannan matsayi da sunna take da shi, shi yasa malaman sunna tun da ɗai suka bi ta da kulawa, suka duƙufa ga karatunta da rubuta ta da hidimta mata da tantance komai da komai da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kaji an ce manzo Allah ya faɗi, in ka gan shi Riyadu Salihin qala Rasulullahi, to akwai inda aka bibiyi wa ya ruwaito shi, ina ya samo shi, ta ina ya biyo, waɗanne littafai suka ɗauko shi, waɗanne mazaje ne suka kawo shi. Babu wani mutum guda wanda bai hau ma'aunin jarhuwar ta'dil ba inda akwai ruwayar da ya kawo. Malaman hadisi sun fi sanin malamai masu ruwaya fiye da yadda suka san maƙotansu. Malamin hadisi ya fi sanin malamin da ke ruwaito hadisi shekara 150 da suka wuce, ya fi saninsa fiye da yadda ya san maƙaucinsa da suke rayuwa tare. Saboda maƙauci yana iya wasu abubuwa da bai sani.
Kuma bai damu da ya bincike ba, don bincike laifi ne. Amma don tantance sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abu guda na marwaitan hadisi wanda ba sani. To don haka muna da tuwasu guda biyu: muna da ƙur'ani, muna da me? Muna da sunna. To in ka kira su, in ka tara su, muke kira ne nassi. To tushenmu na uku shine fahimtar nassi. Bayan dai Ahlus sunna suna girmama nassi, suna riko da shi, to amma suna tsaye da hankalinsu su fahimce shi. Wannan kuma ba zai yi ba sai mun koma ga waccan magana ta ɗazu ta kyakkyawan manufa. In ta haɗu da kyakkyawar fahimta, to su ne za su baka gaskiyar abin da nassi yake cewa. Idan kana da zuciya mai kyau, kana da fahimta mai kyau, to baka zama cikin maghdubu alaihim. Don maghdubu alaihim su ne waɗanda sun gane ba su so, ba su aiki da abin da sun ka gane. Baka zama cikin dallin, domin dallin su ne wanda ba su gane ba. Yasa Ibn al-Qayyim yake cewa nan ne malamai suke gogayya, nan ne suke tsira wajen tsarkin zuciya da wajen fahimtar nasu. Hatta yujada rajulun bi alf, nan ne za a samu mutum ɗaya tamfalin 1000, mutum ɗaya tamfalin 100, mutum ɗaya tamfalin 10, ke wani ya kai tamfalin miliyan, irin su Shu'ba ibn al-Hajjaj, irin su Malik ibn Anas, irin su Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Mutum ɗaya ne amma ya fi 100,000, ya fi dubu dubu. Saboda me? Saboda tsarkin zuciya ya haɗu da kyakkyawar fahimta, za ka ilimi nagartacce ya samu. Ya za a gane nassi an fahimce shi? Malamai sun ambaci turaku guda uku. Na farko, in kana son ka fahimci nassi, ka fara nemo ya sabai suka fahimce shi. Saboda me? Sunan da Allah ce fa'alimu ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim. Su da ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Su da ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Duk wanda ya irin addinin su yayi daidai, to kenan fahimta su ta hita kowa zama daidai. Kuma saboda su ne asalin ɗaliban makarantar, su ne waɗanda in Allah ya ce ai suke aikatawa, Allah ya ce a bari suke bari, in ya ba da umarni da su ake. Su ne waɗanda suke da first hand information daga manzon Allah. Su ne waɗanda wahayin da ɗimi-ɗimin su tun bai huce ba suka ji shi. Wani su ma gabansa ya sauka, shi aka je rubuta. To idan kana son ka gane daidai kake, ka fara auna fahimtar ka da ta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ka zama kana da masaniya da larabcin lokacin da nasin ya faru. Yare canji yake yi. Hausar da muke a nan Sakwat shekara 40 da suka wuce ta canza. Duk wanda Sakwat ya san haka. Ko ita muke yi? Hausar da ake zamanin Ɗan Fodiyo ba ita ke ba yanzu. Yanzu waƙoƙin Nana Asma'u na Hausa, ko waɗanda aka fassara da Hausa, in ka ɗauko su kasa su, da yawa yawan matasa yanzu ba su gane su. Saboda me? Hausa ta canza. Idan na yi huɗu ba akan mutuwa, ni kai sha'awar ɗauko wasu waƙoƙi na magabata akan mutuwa, ba sai an yi ta biyo ni ana neman fassara, saboda Hausar ta canza. Wasu waƙoƙi ne kuma na haddace su tun ga mahaifiyata ina yaro ƙarami, amma ni da yake na ɗan shiga ƙauye tuntuni, to na san Hausar, amma na sai da ta canza. To haka kowane yare yake. To haka larabcin ma, in ka ce wai larabcin BBC na yanzu da larabcin Al Jazeera da shi za ka fassara Ƙur'ani da hadisi, to kana ruwa.
Sai ka san larabcin lokacin da Alkur'ani ya sauka. Don Allah ta'ala ya faɗi cewa lisanun arabiyyun mubin ne ko? Bi lisanin arabiyyin mubin. A suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum, sunan da ake magana da su na wannan lokacin, ta'qilun. Daka dole ka san harshen larabci. Ibn Abbas ya kasa nassin Qur'ani kashi huɗu. Yace at-tafsiru ala arba'ati awjuh: wajhun ta'rifuhu al-arab fi kalamiha, wa wajhun ya'rifuhu al-ulama, wa wajhun la yu'dharu ahadun bi jahlihi, wa wajhun la ya'rifuhu ko la ya'lamuhu illa Allah. Qur'ani iri huɗu ne. Wajhun ta'rifuhu al-arab fi kalamiha, wanda da ka karanta ayar balarabe yana ganewa, wanda dai balarabe yana ganewa, wanda ba balarabe ba kuma zai yi karatu. Wa wajhun ya'rifuhu al-ulama, wani kuma sai malamai, mana sai istinbadi. Wa wajhun la yu'zaru ahadun bi jahlihi, akwai wanda kwacce bai san shi ba wa mai uzuri. A cewa ki musula ka ce ni ban san abin da aka ne. Wala taqrabu zina ka ce ni a haka nan an samu matsala. Yace wa wajhun la ya'lamuhu illa Allah, wannan shine mutashabih wanda ba babin da za mu shiga cikin sa ba ne na. To duk lokacin da aka samu manzon Allah sallallahu da kansa ya fassara aya, to maganar larabci ta ƙare, domin larabci hamalul lil wujuh. Shi yasa ka ce wa wajhun ya'rifu ulama, akwai kalmar da a larabci tana nufin abu, tana nufin haka sun sa. Wallahi idza as'asa, as'asa me yake nufi? Aqbala ko adbara, duk yana ɗauka. Wallahi idza as'asa, Allah ya rantse da dare idan ya shigo ne ko idan ya ba da baya. Kalmar duk tana ɗaukar biyu. In ka ce a in ya ba da baya ne, sai ce to ai da ma Allah ce wallahi iz adbar. In ka ce a lokacin da yake shiga ne, sai mu ce ai da ma Allah ce wallahi idza yaghsha. Ko na da hujja cikin Qur'ani, to wani ake nufi? Kaga dole sai an kuma malamai. Kamar yadda wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Idan jini ya zo mace ta shiga ƙuru'i, idan jini ya ɗauke mace ta shiga ƙuri, to wani ake la'akari da shi? In ka yi la'akari da jini, to galibi mace ba ta idda sai ta yi wata 3. In ka yi la'akari da tsarki, a wata 2 tana gama idda. In ma mai sati biyu ce, a wata 1 da rabi ko wata 1 ta gama idda. Ashe akwai bambanci. To ya za, to wanda ake nufi? Sai an koma malamai. Kenan abu na farko na fahimtar nassi, a gano fahimtar sahabbai gare shi. Abu na biyu, a gano larabcin da bayanin larabcin da ya sauka da shi. Abu na uku shine a bibi yan uwan nassin. Ba wanda yake kawo musulmi matsala irin ya zare nassi daga yan uwansa. Hadisi guda ne ka karanta sai ka makalkale, kuma ka yanke hukunci, ka haula speaker kai ta zage-zage. To ina sauran nassoshin da suke a wannan babin? Imam Ahmad yana cewa albabu idan lam tajma turqahu lam ta'rif fiqhahu. Duk babin da baka tattara ruwayoyinsa ba, to zaka samu matsala, domin wani hadisi shi ke gaskata wani, wani hadisi shi ke fassara wani, wata aya ita ke fassara wata. In ka ɗauko tafsirin Allama Muhammad al-Amin Shinkiti, shi gaba ɗaya ma tafsirinsa Ƙur'ani ne ke fassara kansa. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce menene rabbul alamin? Sai ce mu koma wata aya, wa ma qala fir'aunu ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ya fassara maka rabbul alamin cikin Qur'ani. In ka ce maliki yawmiddin, sai ce wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ya fassara maka cikin Qur'ani. In ka ce ihdina siratal mustaqim, mena siratal mustaqim? Ce kara gaba, siratal ladina an'amta alaihim, ga fassarar nan gaba. In ka ce ban gane ba su wane ne alladina an'amta alaihim, sai ce wa man yuti Allah wa rasula fa ulaik ma alladina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
In ka ce to ni ban san gairin maghdubi alaihim ba, sai ce qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Ga sunan sun maghdubi alaihim. In ka ce baka san dallina ba, sai ce mu koma qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'i sabil. Yace to kaga fassara ta ne. To haka Qur'ani yakan fassara kansa, hadisi yakan fassara Qur'ani, hadisi yakan taimaki hadisi dan uwansa wajen a fahimce shi. To in ka ɗauki guda shi kaɗai kai hukunci da shi, baka tattara ayoyi da hadisan babin ba, za ka samu matsala. So da yawa waɗanda suka ɓace a dalilin wannan. Misali, in ka ɗauki ƙungiyoyin ɓata, ƙadariya ga baki ɗaya hadisai ɓangare guda suke kallo. Jabariya hadisan ɓangare guda suka kallo. Ba awa guda za mu yi ba, sai safe. Na ga fara yi min haka, ba irin wannan karatun ba ne. Bari mu yi abin mu cikin natsuwa, ko kuka gani? Yawwa, matasa sai safe, dattijai sai 9:30. Murji'a hadisai ɓangare guda suke kallo. Khawarij hadisai ɓangare guda suke kallo. Zan kawo misalan wannan nan gaba kaɗan insha Allah. To idan ka tattara hadisai da suke magana kan maudu'i, idan ka tattara ayoyi da suke magana a kai, idan ka ɗauki fahimtar sahabbai, asa akwai littafai na asarus sahaba, kamar as-sunan na Imam al-Baihaqi, kamar musannaf na Abdurrazzaq da na Ibn Abi Shayba. Akwai fassarorin magabata iri-iri da aka tattara. In ka haɗa su, to zai yiwu hankalinka ya baka cewa wannan ya ci karo da wannan. Zai yi ma ga zahiri lalle akwai cin karo ɗin. To nan ne sai ka amfani da ƙa'idodi na ilimi. Akwai raddul am ila al khas, hamlul mutlaq ala al muqayyad, raddul mujmal ila al mufassal, raddul muhkam ila al mutashabih. Akwai an-nasikh, akwai al-mansukh. Kaga kenan ashe abin ilimi ne, ba kawai zaka fito mutane ka ce ai wannan hadisi ya ci karo da wannan, ba haka ake yi ba. Magana ilimi ce. Nan gaba zan ba da misalan da za mu ƙara gane. Abu na huɗu da zai sa ka gane nassi ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba, shine zan ka san maqasidin shari'a, manufofin shari'a musulunci. Akwai manya-manyan manufofin da aka gina musulunci a kansu. Duk nassin da ya saba masu ga zahiri, to baka fahimce shi ba ne. Ba ya ƙaryata nassin zaka ba, a'a, ko ma ka fahimce shi. Ka san wani da zaran nassi ya saba ba tunanin shi, sai ce ai jifa da shi, a jefa shi bola. Akwai masu bola hadisai da ya saba mu tunanin sai su jefa bola. Akwai yadda ake a ga fahimta ce ba kai mana ba, in ka gane yana na yadda yake, yadda malamai suka bar shi, kai ba za ka bar shi in ka gane shi. To duk wanda yake son ya faɗa da musulunci, to waɗannan tuwasun da muka kawo su ne yake kai hari gare su. Zan faɗi kashe-kashen 'yan bidi'a guda 10 waɗanda dukkansu suna hari ga waɗannan bayanan da muka yi, wanda su ne addini bai dogara gare su. Kashi na farko su ne ƙur'anawa, masu raita su sun bijire makarantar manzon Allah gaba ɗaya. Wannan ita ce asalin rigima farko tsakanin Ahlus Sunna da khawarij. Kun san matsalar khawarij? Su khawarij ta suka annabi ba masumi ba ne, ƙur'ani ɗayan masumi. Don haka annabi zai yi son zuciya, zai yi kuskure, zai yi faɗi ba daidai ba. Don haka maganar sa ba hujja ba ce, mu tsaya ga ƙur'ani ya ishe mu. Wannan magana daidai ce? Inda annabi yana kuskure wajen isan mana da saƙo, Allah da rifari ɗin mu gare shi, ya ce in mun saɓani mu koma gare shi.
Wani ɓangare na Mu'tazila wanda ake kira Nazamiya, mabiyan Annazam, sun bi sawun Khawarij. Su kuma sai suka ƙara da cewa ita kanta al'ummar musulmi tana iya haɗuwa akan kuskure ko akan ɓata. Saboda ka duk yawan riwayoyi shirme ne, duk abin da an karoto yana ya zan kuskure ne. Da haka sai suka sa mutane shakku da zato dangane da riwaya, dangane da hadisi, dangane da sunna. Wannan tafarki na ɗan ƙur'aniyun ko masu da'awar ƙur'ani zalla a tsawon tarihin musulunci bai shahara ba gaskiya. Jefi jefi kake jin magana a kansa. Mun ga Imamu Shafi'i cikin Al'um da cikin Risala yana yawan kai hari gare su, amma dai littattafan musulunci ba su cika ma damuwa da wannan magana ba saboda babu ta. Kusan ijma'i ne na musulmi cewa Qur'ani yana tare da me? Qur'ani yana tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan rigimar ta Qur'ani zalla ba a same ta ba sai kamar shekaru 100 da suka wuce. Ta bayyana a ƙasar Pakistan, daga baya ta zo Misra. Akwai wasu wanda ake kira Farmawiya, wani Farmawi, wani malamin ɗariƙa ne da ya ɗauki wannan tafarki ya shahara ƙasar Misra, ake jingina su zuwa gare shi. Nan Najeriya kuma shekaru kaman 20 da wani abu da suka wuce, ko 40 kai za mu ce, ko da aka rikicin Mai Tatsi ne na Kano 1980, shekaru 40 da yan kai Mai Tatsi ne ya bayyana gare shi, aka fara jin shi ma yana wasa da sunna, cewa Kala Ƙato, wai duk wanda ba ƙur'ani ba ƙato ne. Zaka duk wani ƙala da zaka bata da wani ƙato ne ya faɗi ta. Mu tsaya ga ƙur'ani, shine asalin maganar Kala Ƙato. Kisa ko ba su son ta ita shi sunan su Kala Ƙato. To daga baya wani da ya shigo sunna ba da niyya mai kyau ba, sai Allah ya tumbatse ya kore shi a Kaduna, shi ba ya ɗauki wannan tafarki, bai yi suna ba, bai shahara ba, bai ɗaukaka ba. Sai yanzu kuma shi ma wani ya taso daga Katsina, shi ma ya riƙa. Yadda Allah ya bice waɗancan, duk bicewa za su yi. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard, kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Alhamdulillah, malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suna ta bayani. Malamai ko ina ma, ba daga Katsina kawai ba, daga Kaduna kawai ba, daga ko ina malamai suna bayyana wa mutane ko riko da Qur'ani da hadisi, wannan shi da tafarkin musulunci. Ba ni waƙan nan Qur'an, hadisi da Qur'an, kuna ji zumai na ko da ijma'u su uku ɗaya bukina dalilin su kullum inda da inda rana. Ni na manta waƙa da na haddace ta ina yaro. To kashi na farko na masu kai musulunci hari sunan da suka ce mu riƙe Qur'ani ya ishe mu. Barna ce. Sai ka ji kamar eh, ai to ai Qur'ani ya kamata ce a wannan ayi shirme ne, ai Qur'ani ba saukowa ya ba, zuwa aka yi da shi. Ina wanda ya kawo mana shi? Ina bayanin da ya mana? In mun bar nashi naka za mu ɗauka, kuma ɓarna za ka yi mana. Shi yasa za ka ga duk wanda yake kawo wannan tafarkin bai da salaf, bai da magabata. Ba ka taɓa ji ya ce to ai lokaci kaza ma musulmi wannan tafarkin suke kaza, babu. Ko ni malami da kullum dai shi kadai zai ƙoƙari ya fidda nashi. Don me? Don duk da malantar manzo Allah bai dare ita ba, ta tawa zai dare ita kuwa. Shi ma in ya wuce nashi, almajiran za su bar shi, su ma su yi nasu. Kashi na biyu su ne ba su raba ɗaya biyu, ma'ana masu ɗaukar wani ɓangare na suna su bar wani. Wannan yana da misalai da yawa. Misali na farko, zan koma ga magana ta ta ɗazu. Khawarij sun ɗauki hadisan wa'id sun yi fatala da hadisan wa'ad. Murji'a sun ɗauki hadisan wa'ad sun yi fatali da hadisan wa'id. Kaga khawarij sun tsananta, duk laifin da kai suna kafirta ka. Murji'a sun sassauta, duk laifin da kai za su kai ka aljanna. Kun gane?
Khawarij za su zo cikin Suratul Nisa sai su karanta maka: wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Duk wanda ya saba ma Allah da manzo, ya tsallake iyakokinsa, yudkhilhu naran khalidan fiha. Haka in kai ƙarya sai ce dan wuta har abada. In ka saci ₦10, dan wuta har abada. In ka yi gulma, dan wuta har abada. In ka kyalla ido kai yaudari wani, dan wuta har abada. Su gaba ɗaya laifi kafirci. Sai suka manta da cikin wannan surar akwai inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk abin da ba shirka ba, Allah da iya yafiya. Kaga sun bar wannan. Su ko murji'a sai su ɗauki wannan, sai su bar wancan. Don haka in ka ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan, fa sai a'a, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai ce la yanfa'u la yadurru ma'a al-imani dhanbun kama la tanfa'u ma'a al-kufri ta'atun. Wace yanzu in ka yi sallah akwai ta, suka ce babu. Sai to haka kai musulmi, ko ka yi zina, ko ka sha giya, ko ka yi ƙarya, babu matsala, ba kai mumini ne ba. Sai ci za maka hadisi: man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Ko mutu ya san da la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Sai su manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata qati'u rahim, mai yanki zumunta bai shiga aljanna. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Akwai ma hadisin Hakim: arba'un haqqun ala Allah an la yudkhilahum aljanna. Mutum huɗu alhaki da Allah ba zai sa su aljanna: mudminu khamrin, wanda kullum cikin giya yake, wa akilun riba, da mai jiya bankunan zamani yana ta'amuli da su gaba gadi, wa akilu malil yatim, da mai cin dukiyar maraya, wal aqul walidai, da mai saba ma iyayensa. To kaga Ahlus Sunna suke balance, su ɗauki wannan, su ɗauki wannan. In kai zunubi su ce maka fasiki, kuma ba su ce maka kafiri, ba su cire maka imani su gaba ɗaya su ce ba mumini kake ba, al-imanul mutlaq. Sannan ba su cire maka mutlaqul iman kai, sannan ba su baka al-imanul mutlaq, ba su cewa ka zan mumini kamili, ba su cewa kuma baka da imani gaba ɗaya ka zama zero. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq. To don haka kaso na biyu na masu faɗa da addini su ne masu ɗaukar wani ɓangare na sunna su bar wani. Ahlus sunna sun saba musu. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in yake cewa da cikin abin da zai baka mamaki, wani lokaci sai ka ga hadisi ɗaya, amma ɗan bid'a ya zo ya fidda buƙatarsa a cikin hadisin, ya amfani da wani ɓangare na hadisin, ya ture wani dun bai biya buƙatarsa ba. Ya ce to abada Ahlus sunna bai haka. Shi Ahlus sunna gaba ɗayan da magana ta manzo Allah ce baya fatali da ita. Kashi na uku su ne masu bin hadisan ƙarya. Akwai masu ƙago hadisai da gangan, kamar 'yan Shi'a da wasu masu jinginuwa ga ilimi cikin ɗariƙa. Sai ka ga mutum ya zauna kawai yana saka ƙarya yadda ya ga dama. Wataƙila karanta ta yake, amma da kai ƙarya ce ba. Wataƙila kuma na yake ƙago a bashi, kuma ana dariya, ana murna, ana kabbara, ana girmama shi. Baya jin ciwo ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Akwai waɗanda suna jinginuwa ga ilimi, amma ga zahiri ake ganin su da riga ilimi, ba malamai ba ne, saboda bai saboda ba su iya bambanta hadisan ƙwarai da da iska. Don haka sai su yi amfani da kafa hujja da hadisai waɗanda masana ilimin hadisi sun soke su, sun tabbatar da ba da ƙwarai ba ne. Yanzu misali, da yawa za ka ji wani malami Ya kafa muka hujja da rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Da yawa mai karanta Qur'ani, Qur'ani na la'anarsa. Wannan magana ba magana annabi ba, ba ta da asali daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce wani mai ana kiransa Maimun ibn Mihran, malami ne, shi ya faɗi wannan magana. Abin da yake nufi, kana karanta Qur'ani, Qur'ani ya ce ai kana nan dumu dumu, sai Qur'ani ya la'ane ka, amma ba annabi ya faɗi haka ba. Shi kuma wannan da ya ɗauki wannan magana ta ƙarya, ba ta annabi ba ce, sai ya kawo maka ta don me? Don ya fifita maka wata ibada da yake son kai ka bar karatun Qur'ani. Ya ce ai shi Qur'ani kana karatun shi yana la'antar ka, amma in kai salati irin namu to za ka zauna lafiya, ba abin da zai la'ance ka. Ka ga ya ɗauko hadisi na ƙarya wanda bai da tushe, bai da asali, ya ɗora a inda yake so buƙatarsa ta biya. Kashi na huɗu su ne masu ɓoye gaskiya. Allah ya yi magana ahlul kitab, ya zarge su da ɓoyon gaskiya. Ya Ahlul kitabi lima talbisuna alhaqqa bil batil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Ya ku ahlul kitab, me yasa kuke game gaskiya da ƙarya, ku game kashi, sannan ku ɓoye gaskiya, ku bayyana ƙarya, alhalin kuna sani? A irin waɗannan sifofin ‘yan bid'a suna da kama da ahlul kitab. Duk wanda yake kan bid'a akwai nasoshin da yake kyama. Duk bid'a da mutum yake to akwai hadisan da baya son su. Ba wani ba su inganta ba, a'a, bai dai son su, zuciyar shi ba ta iya karɓar su. Abin da ingantacce wurinsa shine abin da ya daidai sauran shi, abin da mai rauni shine wanda baya so. Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 20, shafin 161 kusa da ne ke cewa, ya ce fala tajidu mubtadi'an qattu illa wa yuhibbu kitman an-nusus allati tukhalifuhu wa yubghiduha. Ba za ka taɓa samun ɗan bid'a ba da ɗai sai yana son ɓoye wasu nassoshi waɗanda sun saba masa, kuma yana ƙyamar waɗannan nassoshi. Wa yubghidu izharaha wa riwayataha wa tadisa biha, kuma yana ƙyamar yaji an karanta su, yana ƙyamar yaji ana faɗin su, yana ƙyamar yaji ana riwayar su. Wa yubghidu man yaf'alu zalika, duk wanda ka karanta su ma mai wannan bid'a baya son su. Kama qala ba'd salaf mabtada'a bid'atan illa nuzi'at halawatu alhadisi min qalbi. Ita kamar da wani cikin magabata ke cewa da an jarabce ka da bid'a za a cire maka daɗin hadisi. Wato su Ahlus sunna daɗin karatu hadisi suke ji, ko da yadda zuwa haka za su karɓe shi, amma mai bid'a baya so. Saboda mi? Saboda sai ya hau ma'aunin son zuciyarsa sannan da yake karɓarsa. Kashi na biyar su ne masu canza nasi. Allah ya yi maganan ya ce ma muminai a suratul Baqara: afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Kuna ɗan mahar ahlul kitab su yi imani maku, su zo su bi ku, ku tafi tare, alhalin wani ɓangare daga cikin su za su ji maganar Allah sannan su canza ta. To wannan canza nassi kashi-kashi ne. Akwai canza lafazi. Kamar da Allah ya umarci Yahud, hukulu hittatun, ko me suka ce? Sai suka ce hintatun, suka ƙara nunin ko? Haka Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, jami'a suka ce istawla, suka ƙara lamun. Shi da Ibn Qayyim yake cewa umira al-yahudu bi an yaqulu hittatun fa abaw wa qalu hintatun li hawani, wa kadhalika al-jahmiyyu qila lahu istawa fa aba wa zada al-harfa lin-nuqsani, nun al-yahudi wa lam jahmiyyin huma fi wahyi rabb al-arshi za'idatan. Tahrifi thumma yuharrifunahu. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da suke so a canza. Akwai wani daga cikin Mu'tazila ya zo a sharhin Tahawiyya na Ibn Abil Izz, wani cikin Mu'tazila ya zo na Amrul Ala daga cikin Qurra, Ya ce masa ina son ka karanta muna wa kallama Allahu Musa taklima, amma ka karanta ta wa kallama Allah Musa, sai Musa ya zama fa'ili. Kaji shi tunda damir, tunda sunansa mu'talli ne, kaji shi za a cuta, sai a mai da fa'ilin gare shi. Wa kallama Allahu Musa, Allah ya yi magana da Musa. To shi ko mu'tazili bai so a ce Allah ya yi magana, saboda yana ganin wai ka nakasa Allah, ya baka ce ya yi magana, kenan yana da kumatu, kenan yana da laɓata, kenan yana da harshe, kenan yana da haƙora, kenan iska na hitowa daga makoshi. Wai kai ma ba magana sai da su. Kai ne kake buƙatar su in za ka yi magana. Ba haka sai ce a ce wai Musa ya yi magana da Allah, ba wai Allah ya yi magana da Musa ba. Sai Amr ibn Allah ya ce masa to in na gyara maka wannan, ya za ka yi da ita kuma wannan? Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Ya za mu yi da wannan ita ko? Zuwa ta rabbahu wa kallamahu rabbahu, to ina fa'ilin? Su dan bid'a yana canza, yana sha'awar canza nassi ko da na Qur'ani, sun shayin wannan yunkurin, amma Allah ta'ala ya tona musu asiri. To kaga in dai za su yi ƙoƙarin wannan ga aya ga hadisi fa baka mamaki. Na biyu, nassi yana da yadda yake, amma a canza shi ta hanyar fassara, ai masa abin da suke kira tawili, kamar yadda suke ce ga sifofin Allah. Duk abin da aka ce Allah yana da shi da sifa, sai su canza shi ba shi wata ma'ana, wai don kar a ce yayi kama da ɗan adam. Ai sai da ka kawo ɗan adam ɗin, tunaninka ya gurɓace, sannan ka canza. Mu ba mu kawo kowa ba, mun san abin nan ubangijin mu ne. Allah ya ce a suratul Shura, laysa kamithlihi shay, ba irinsa. Haka suka yi ga ayoyin ceto, haka suka yi ga ayoyin tsallakar siraɗi, haka suka yi ga ayoyin azabar kabari. Ka duk wani abin da bai daidai da hankalinsu ba, sai su canza shi, su yi masa tawili, su ba shi wata fassara ta daban. Ibn Qayyim rahimahullah ya ce babu gwami na rusa addini kamar tawili. Saboda haka ake cewa ka san larabcin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san abin da Annabi yake nufi, ka bar nasu yadda yake. Kashi na shidda su ne masu sauya ma nassi manufa, ba fassara ba, taharifi na manufa. Misali wajen ibada, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira wa zakirina Allah kasiran wa zakirat. Allah ya ce ayi zikiri, sai ka zo da wata siga ta daban ta zikiri wadda Allah bai santa ba, Allah bai faɗe ta ba, Annabi bai santa ba, sahabbai ba su santa ba. Ibn Mas'ud da ya zo Kufa ya tarar da mutane sun yi da'ira cikin masallaci suna zikiri, wani ce hallin ta ce la ilaha illa, kabbiru ta Allahu akbar, Allahu akbar. Wani na bayarwa, wani ana amshi, ana yi da murya guda. Sai ce laqad ji'tum bi bid'atin zulma aw fuqtum asaba Muhammadin ilma. Mujaddidi Usman dan Fodio ya kawo cikin yawon sunna. Yace ko dai kun fi sahabbai ilimi, ko kun fi su imani, ko bid'a ta kuka zo da ita. Don ba haka kaga ibadar tana yin kamar ta, to Allah zai azabta nuna la ilaha illallah. Yanzu da la ilaha illallah kake faɗa, ka gane ka baka son manzon Allah. To ya canza manufar. Da haka aka kawo sadaka uku, addu'a bakwai, addu'a 40. In kana wasu addu'a laifi ce, Allah ne za mu roƙa fa. Ku tuna abin da Imam Malik ya ce ma wancan, ka shiga uku in ka wuce manzo Allah da mil 4. To dina ba in manzo Allah bai su ba, ka zo ka shiga gabansa, ka daina lakirin ta ibada ne, ka sauya musu manufa. Kashi da bakwai su ne masu ture hadisan da ba mutawatirai ba, su ne hadisul ahad. Kusa abin da ke cewa hadisul ahad, hadisin da mutane suka rawaito ba su kai tawaturi ba. Tawaturi wata magana ce da Annabi bai faɗe ta ba, sabai ba su santa ba. Zagaye-zagayen ilimin duniya ya dawo, ilimi ya faɗaɗa, aka ce ai komai zato ne in bai kai mutawatiri ba.
Menene mutawatiri? Shine duk mutanen kasuwar Sokoto su haɗu su ce lalle Ahmad Aliyu ɗazu ya zo ya kai ziyara. Duk mutanen kasuwar Sokoto, kaga ya zan me? Ya zan mutawatiri. Amma wani ɗan unguwarku ko da limamin unguwarku ne ya ce ɗazu na ga Ahmad Aliyu gwamnan Sokoto ya shiga kasuwa, suka ce kai, ai mutum guda ne ya bada labarin, kuma limamin ku ne. Kai ko su uku ne, kai ko su biyar ne, kai ko su bakwai ne, bai zama mutawatir sai ya kai adadin da wai hankali bai ɗauka su taru su yi ƙarya. To ai dai akwai maganar mutum guda wadda ta fi min mata mutum 70. Haka ne ko ba haka ba? Sai suka mai da cewa maganar mutum guda ba hujja ba ce. To mu mutum nawa Allah ya aiko muna? Tsakanin ku da manzo nawa gare mu? Jakadun manzo Allah sau nawa ya haɗa biyu? Ni a iya ɗan bincike na, na sai haɗa Abu Musa da Mu'az. Amma duk inda ya aika su Yaman ko duk inda ya aika jakada guda yake aika. To shi kuma sai a ce bai isa ba. Duk da wasiƙun manzo Allah mutum guda ke zuwa kai su. Wasiƙarsa zuwa Habasha, wasiƙarsa zuwa wajen Muqawqis azimin Rum, wasiƙarsa zuwa Farisa. Duk inda ya aika wasiƙa mutum guda ke aika. Shi yanzu ina zuwa da asuba mutum nawa ke kiran sallah unguwar ga kusa asuba ta yi? Sai ce ƙarya yake don yana mutum guda. So addini bai taɓa dogaro da irin abu, amma su suka ce a'a, ahadithul ahad ba hujja ba ne. Khawarij su suka fara kaga wannan magana. Daga baya Mu'tazila suka zo suka bi su, suka ce ai zato ne, zato kuma ba a dogara gare shi. To magana ita ce, in ka ce baka dogara ga zato, ko abinci baka ci, don an sha cin abinci a mutu saboda akwai guba ciki. To wa zai baka tabbata abincin nan da zaka ci babu guba ciki ne? Da ka baro gidanka ka zo masallacin nan, wani tabbas gare ka da zaka iso lafiya? Mutum ne ya fito gidan shi ya mutu ga hanya. To kaga wannan falsafa ce kawai, hankalin ma ba hankalin ne aka yi aiki da shi ba. To da yawan sunnonin da aka rusa ko aka yi fada da su, kawai an rusa su ne based on wannan manufar cewa wai a hadithul ahad ne ba su kai mutawatir. Shi yasa magabata su yi ta faɗa don Imamu Shafi'i ya fata fata da wannan tunani a cikin Risala. Shi yasa yana da kyau ɗaliban ilimi sa su naƙalci Risala Imamu Shafi'i yadda ake naƙaltar Risala Imam Abu Zaid ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Ba cika karatun ta ba ƙasar nan, amma tana da matuƙar muhimmanci. Ita ce littafi na farko na usulul fiqh a tarihin musulunci. Ita ce littafi na farko na tarihin usulul hadith a tarihin musulunci. Ta ƙunshi abubuwa da yawa wanda ba a riga Imam Shafi'i gare su ba. Imam al-Bukhari cikin littafin sa Sahih yayi babi musamman kitab. Kun san littafi nawa gare shi? 99. Akwai riwayan ma 100, akwai 101. A cikin su akwai kitabu akhbar al-ahad, saboda ya wargaza wannan aqidar ta ce khabarul wahid bai da amfani ko ba aiki da shi, ba musulunci bane. Kashi na takwas su ne waɗanda suka kai masahabbai hari, domin sahabban nan su suka zo da addini. In ka sare kawahunsu, addini ya kai ƙasa. Saboda duk wanda ka ji yana suka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ba su yake nufi ba. Ilimin nan da suka ka yanzu kana da yadda za ka yi tsalle ka kai gare su, ka kai ga manzo Allah ka ji hadisi. In ka rusa su, ina Qur'ani yake? Kisa kaga su yan Shi'a karara suke su yi maka su adalci, ba su yarda da hadisai ba saboda na sahabbai ne ko Qur'ani ma suka ce wallahi ba namu bane wannan, namu na can cikin sirdab. Qur'anin ƙwarai kan yana ga Aliyu, wayan ba shi ya ɓoye abi ne. Kaga su yi maka su adalci. Amma kai ka ce ka yarda da Qur'ani wanda sahabbai suka kawo, amma baka yarda da karatun da sahabban suka karanta ba. Wannan tanakudi, kai hawan heda. Kashi na tara su ne masu bin mutashabihat. Na so in faɗaɗa wannan, amma tsakanin da Allah ina ganin wannan yana buƙatar muhadara mai zaman kanta, kuma mun taɓa yin ta a Darud Da'awa, duk da an daɗe gaske, an daɗe sosai, da ƙyar bai kai shekara 20 ba. Amma mun muhadara akan mutashabihat, ila kai ka halarce ta, na ji kana ɗin ƙwarai. Yawwa, haka nake zo.
Akwai wanda halarce ta nan? Shi yasa ya kamata a sake mai da gani a kanta ko?
Goron sallah na babbar sallah. Ka dawo. Sai samu goron sallah na babbar sallah.
Kashi na 10 su ne masu bibiyan gara'ib. Kusan gara'ib, bakin abubuwa, kusas, masu kawai karatu su shine hikaya. A nemo hadisi mai kissa, kissan nan ta gaskiya ce ba ta gaskiya ba ce, nan za a tsaya a fidda falala, a fidda hukunci, a jawo gara'ibu na abubuwa waɗanda ƙwaƙwalwa za ta yi ta mamakin su. Waɗannan su wasu yi addini ɓanna. Shi yasa Sayyidina Umar ya hana ƙussas, su asalin masu wazi, ya hana su tashi masallaci su wazi. Ba su samu iko ba sai bayan wucewar Sayyidina Umar. Nan ne za ka ji mutum ya zo ya fanka wata irin falala wadda sai ka ɗauka ma musulunci wasa ne. Bayan isha'i na fito wata rana ƙofar gidanmu nan diga a gere, sai lasifika ta kamin wa'azin wani ya ba da wata falala, ya ce wannan idan ka karanta ta sau ɗaya Allah zai baka ladar annabi 70. Ƙaramin su shine Annabi Ibrahim. Ina jin da kansa kwakwalwarsa ta bashi, to ina wanda suka fi annabi? Sai ce ka kusan ko shi ba ƙarami ne ba. To ina 69 da suka fi Annabi Ibrahim? Ko ulul azmi guda biyar ɗin shine na biyun su, Annabi Muhammad ɗaya gaba gare shi. Kace za a bashi ladan annabi 70, ƙaramin su shine Annabi Ibrahim. Sai ka ji wata falala ita kuma in aka kawo ta, in ka karanta ta, za a halicci mai mala'ika mai fikafikai 70,000 dama, 70,000 hagu. Kowane fiffike yana da mala'ika 70,000, kowane mala'ika yana da baki 70,000, kowane baki yana da harshe 70,000, kowane harshe yana maka istighfari 70,000, kuma za su yi haka sau 70,000 kullum har azab. Ya ce qatalallahu al-kadhib, ya ce Allah ɗaya mai ƙarya albarka. Shi wanga bai da wata lamba sai 70, 70, 70. To in kun lura, a koɗan da gaba ɗaya sun mai da addini wa almara, sun mai da addini tatsuniya, sun mai da addini gatana, kuma babbar manufarsu ita ce su kau da kan musulmi daga karatu sahihi. Don haka ku daina ɗaukar su abin raha, ku daina ɗaukar su abin nishaɗi, ku daina viewing ɗinsu, ku daina yi musu like, ku daina yi musu comment, ku daina yi musu sharing. Ba alheri ba ne, faɗa ne suke da musulunci, kuma kawar da kan musulmi ne daga me? Daga ainihin karantarwa ta addinin musulunci. Waɗannan kashi-kashi guda 10 da na faɗi, me nake nufi da su? Su ne wanda ke kisantakar manhajin can na Ahlus sunna da muka faɗa, wanda muka faɗi turakun shi. Yanzu tambayar ita ce, ni a wani gefe nake? Kai a wani gefe kake? Kai ma a wani gefe kake? Ke ma yar uwa mai saurare, a wani gefe kike? Manhajin sunna kike bisa gare shi ko manhajin bid'a kike gare shi? Maganar Allah tana da girma gare ki? Maganar manzo Allah tana da girma gare ki? Kina yi ma hadisi saranda? Kina saurarawa in an ce manzo Allah ya faɗa? Kina bibiyar ingancin hadisi ko duk abin da aka faɗa yayowa ake yi? Sannan ya kake aiki da abin da ka karanta na sunna? Ko dai kai mu in muna sunna ne, sunna ta suna, sunna ta ƙungiya, sunna ta jama'a, sunna ta ambato. To manhaji na sunna ta farki ne. Idan kana da ƙungiya, kai Ahlus sunna ne, ko da sunan ko ba sunan, kana Ahlus sunna. Musulunci nan da manzo Allah ya bar masa sahabbai, sahabbai suka tsayu gare shi, to wanda da yake bisa gare shi ne Ahlus sunna, ko ya faɗi ko bai faɗi. Idan ka kauce masa ko daidai da ta guda, to ka bar sunna wannan. Ko da ku kai shugaban sunna na Afirka, ko kai shugaban Ahlus sunna na duniya, ko kai jagoran sunna na unguwarku, ko kai limamin masallacin sunna na shiyarku, to sunna ta farke ce, ba Maganar wani bace, ba kuma tsarin wani bane. Wannan ya nuna ba mu yarda da ƙungiyoyin sunna ba? A'a, babu laifi a ƙungiya ta sunna, kamar yadda babu laifi a yi ƙungiya ta agaji, a yi ƙungiya ta taimako, ko a yi ƙungiya ta karantarwa, a yi ƙungiya ta wa'azi, ko ta komai ana yi. Amma dai zama Ahlus sunna ba bin ƙungiya bane, ba zama memba ba, ba sa kaki bane, ba kuma baje bane. Tafarki ne, in kana bisa gare shi kai ne Ahlus sunna. A yau mun yi magana ne game da kafa hujja. Ahlus sunna yana kafa hujja da me? Da Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi. Sannan Ahlus sunna yana tabbatar da sahihancin nassi kafin kafa hujja da shi. Sannan Ahlus sunna baya tsallake shi. Sannan Ahlus sunna yana girmama shi, in an faɗe shi bai tsallakawa. Kamar yadda wani yake cewa game da Sayyidina Umar, wa kana waqafan inda kitabillah. Lokacin da wani ya fusata Sayyidina Umar, ko yace wallahi ma tutina al-jazal wa ma tahkumu fina bil adl. Sayyidina Umar ya fusata a matsayin sa na sarkin musulmi, a kalle shi a ce masa azzalumi. Yace masa ai Allah tabaraka ta'ala yace khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'an al-jahilin wa inna hadha min al-jahilin. Yace fa wallahi ma jawazaha hina talawtuha alayhi wa kana waqafan inda kitabillah. In wa musulmi, abin da ya sauka kenan, abin da na faɗi daidai, Allah ya ba mu iko aiki da shi. Allah ya ɗora mu kan tafarkin sunna, ya raya mu akan sa, ya karɓi rayuwar mu a cikin sa. Idan mun yi kuskure kuma tuntuɓen harshe, Allah ya dawo da mu ga hanya, ya ba mu mai nuna mana daidai, ya ba mu ikon tsayuwa akan ta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana tambaya ko da guda ta.
Ina 'yan kwamitin masallaci?
Allah ta'ala ya saka wa
Ga sunan, sai ka tambaye su in sun ba da izini sai
Alhamdulillah.
Sun ce ana yi.
Sai su ba da dama.
Sun ce a bari a yi kiran sallah.
Eh, a yi kiran sallah.
Dama a amsa. Sun ce a bari sai a ba da dama a amsa.
Kahin a tada sallah sai ya fi
الله أكبر، الله محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Yaƙin ta Iran da Amerika. To Allah, muna son a taƙaice, ko da a taƙaice ma a ɗan ja hankalin matasa, saboda zai yawa kuma mafi yawa matasan mu sun zo ga ganin cewa suna tare da Iran, tare da Iran kuma mafi yawa ne wanda ya san abin da yake, wanda almajiri ya san matsayinsu ga musulmi Ahlus sunna. Da haka Allah muna buƙata a ɗan ja hankalin matasa kai tsaye domin su san matsayin Iran gare su da matsayin Isra'ila da Amerika, su san matsayinsu gare su.
Karba kalami, kiran da zan yi ga al'ummar musulmi shine mu damu da wato makomar musulunci bayan wannan yaƙin. Ban ga abin da zai tilasta ce sai na goyi bayan wani ɓangare cikin yaƙin nan ba. Ni yanzu misali in ce ina goyon bayan Isra'ila, to sai me? Ni zai mata? Ina goyon bayan Amerika da Isra'ila, bi zan musu? Ina goyon bayan Iran, bi zan musu? Idan Isra'ila da Amerika sun yi nasara, mi zai faru? Idan Iran ta yi nasara, mi zai faru? Mu dukufa ga roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya kure wa musulmi wannan musiba. Kun so da abin da yake da ban mamaki, wannan yaƙin waɗanda ke yin sa, waɗanda ke can inda ake yin sa, bai fara shaho su ba, mu yake shahuwa. Har yanzu Saudiya ba ƙara ko halala guda ga kuɗin hetur ba, amma ni nan 60,000 nake cika motata. Daren sallah wallahi 100,000 na sa bata cika ba. Ka gani na fara jin zahin yaƙin, amma ko yana na faɗin ga wanda nake goyon baya, ni amfanin goyon baya na to. So ni abin da nake ba mu shawara, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mu musulmi hitinar yaƙin nan. Duk wanda ya galaba cikinsu yana da illa. Babu wanda in ya galaba musulunci zai ɗaukaka. Shi asalin yaƙin kansa, duk wanda ya ce maka da musulunci ba ya karya yake. Babu wanda ke neman musulunci.
Turawa suna da manufa ga wannan yankin na Middle East gaba ɗaya. Zaka sun bi shi guda-guda, sun bi shi ɗauki ɗaiɗai, sun gama da Iraki, Misira sun sa ta mala, sun bugi Tunisia, sun gama da Yemen, sun wargaza Lebanon, nan Afghanistan sun yi kace-kace da ita, sun yi Masiriya. Su yanzu manyan ne guda biyu da suka rage, Isra'ila da Iran, su da ke faɗa tsakaninsu don a samu da ta yi rinjaye. Wace ce za ta yi rinjaye musulunci ya ɗaukaka? Yahudawan Amerika da Isra'ila in sun yi rinjaye sai musulunci ya ɗaukaka? Shi'ar da ke tunanin tana son ta kama Madinan manzon Allah, ta turbuɗe kabarin Abubakar da Umar don a fiddo da su a gwada ma duniya azabta su, ita ce za ta yi nasara a ji daɗi? Isra'ila mamaya take so, so take ta faɗaɗa ko? Iran fa me take so? Mamaya take so. In ta mamaya me za ta yi? Babu shakka Isra'ila da Amerika suna da mugun tasiri ga rayuwarmu, da yawa yawan al'adun da muke yanzu su ne, amma ba mu da tasirin Iran a Najeriya. Kafin wannan revolution na 1979, dan Shi'a nawa a Najeriya? Yau nawa gare mu? To a ce ɗai cikin ƙoƙarinsu, jihadinsu, sun gurɓata aƙidan mutum miliyan 1 a Najeriya, wannan tasiri da ƙwarai ne ko mugu ne? Fatan muka yi ci gaba. So kaga babu inda maslaha take gare mu. Abinda a wajibin mu, mu koma ga wanda ya san inda maslaha take, shine Allah. Mu roƙe shi ya sa abin nan ya tsaya inda zai unwani musulmi, saboda duk abin da zai cuci musulunci Allah ya kawar da shi, da na kusa da na nesa. Zaka ni ban ga dalilin sai an ce wai ina go, ni ban ma ga ina gobe ba mi zan yi. Ni addu'a ta kullum ga musulunci da musulmi take, Allah tabaraka ta'ala ka kare musulmi daga wannan fitina. In muka lura, to mu 'yan Najeriya muna da wata matsala guda. Kullum matsalar wacce ta haida mu da ta cikin gida. Shin wai ka san shekara 70 da wani abu Isra'ila tana yaƙar Falastin, amma har yau bata kashe adadin da Boko Haram ya kashe Najeriya ba? Amma mun yi damuwa da can, mun yi damuwa da can. Abinda Isra'ila ta kashe a Falastin, Iran ta kashe fiye da shi in ka haɗa Siriya da Lebanon da Afghanistan da Iraki, wanda ta haɗa hannu an ka kashe, sun yi haka nan yawa. Bandits ɗin nan na Northwest yanzu abin da suke kashewa a 'yan shekarun nan ya ninninka abin da aka yi a Gaza, wanda kullum muke ta tallata. Ba fata ne ba daidai ne ba, amma mu riƙa damuwa da abin da ya fi kusa da mu mana, ya fi shafuwan mu, kuma mu riƙa neman kanmu mafita. Allah ya kare mu daga fitina.
Allah ta'ala ya saka ma Prof da alkhairi da sauran waɗanda suka rako shi da kuma sauran waɗanda suka zo na social media domin ɗaukar wannan karatun. Allah ta'ala ya sanya shi cikin mizanin hasanatihi. To Allah zan ɗan ba shi shugaba dama ya yi magana. Bismillah, shugaban 'yan kwamitin masallaci, a yi haƙuri don Allah, bismillah.
In wa a saurara, suna yi kiran sallah, in mun tashi a daidaita. Wanda ba su samu sallah cikin su ɗan yi haƙuri su waje, na ga da muka tushe ba zai yi sallah haka ba, sai a ɗan fita waje a ƙara sahu sahu. Ku ba shi abin da ke wannan kawan bayan wannan yana ɗauki wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mana malam a wannan masallaci na Abubakar Siddiq wanda ke titin Babban Road, Rungumi, Sokoto. A kamar da malam ya yi bayanin farko, wannan masallaci kamar shi ya jagoranci lokacin da aka buɗe shi, domin an kira shi ya yi jawabi, ya kuma sama masallaci na albarka. A sabili da haka muka ga dacewa ko ya ce mu yi tunanin yadda za mu kawo malam ya zo ya albarkaci wannan masallaci, kuma jama'ar Rungumi suna alfahari da malam Suna sauraren malam ta nesa da ta kusa. Kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko, Allah ya kawo mana malam lahiya. Allah ka saka ma malam da alkhairinsa. Allah ka sa wannan karatu ya zama alkhairi gare mu dukan mu baki ɗaya. Allah ka ba mu ladar da a ciki. Sannan a madadin yan kwamiti na masallaci, muna godiya ƙwarai da gaske. Baki da suka zo na kusa da na nesa sai su yi haƙuri, irin a yanayin masallaci namu ba mu saba da gwagwarmaya irin wannan ba sosai, amma dai muna fatan mallam da shi da baki da suka taho su dinga sa mu cikin wannan gwagwarmaya a lokaci-lokaci, a zo a ziyarce mu, a faɗakar da mu, a ƙara mana ilimi. Kuma muna fatan wanda ya zama alheri ga ɗanko na zumunci ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatar kamar yadda mai bayani ya bayani, muna roƙon malam hayi jiya, kamar yadda liman kuma malam ya ce, muna fata ba mu gurin sallah na Abu Shafi'at da ya ce, muna fata a samu wannan cikin sallar layya. Bayan sallar layya muna roƙon malam a samu lokaci bayan sallah zuwa ya mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
سبحانك اللهم.